Khususan fi rizqi.
Khususan, musamman, fi rizqi, a cikin arziki, yana yalwata wa mutum a cikin arziki.
Wa husnul
Shi yasa za ga ba a son mutum da ya yi sallan su ba ya koma ya je ya kwanta. A'a, ya zauna har rana ta fito yana ibada. To na wa husnul khatti, haka nan kyautata rubutu, min mafatihi rizqi, daga cikin mabudin arziki, kyautata rubutu wannan. Kyautata rubutu.
Wa yabsudur wa basdur wajhi.
Na'am.
Wa
Wa basdul wajhi, da kuma wato sakin fuska, shimfiɗan fuska, ma'ana sakin fuska. Wa tibul kalam wa qulu lin nasi husna, shi ma wannan zance mai kyau mai daɗi, shi ma yana daɗi a cikin hadda da arziki.
Yazidu fi hibzi war rizqi.
Yazidu fil hifzi war rizqi, yana daɗi a cikin kiyaye hadda da kuma arziki.
Wa an Hasan bin Ali.
Daga Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu an Hassan, na'am.
Radiyallahu anhuma.
Na'am, Allah ya ƙara musu yadda.
Kansul fina'i.
Kaga sharan ƙofar gida, kaka bar ƙofar gidanka gaja gaja, ka zo ka riƙa share ƙofar gidanka, sharan ƙofar gida, farfajiyar ƙofar gida, na'am.
Wa gasal ina'i.
Da kuma wanke, da an gama cin abinci a wanke koraye, ma'ana kwanonin da aka ci abinci da plate plate da spoon spoons da kofuna, ai sauri a wanke shi.
Majalabatul gina.
Shi ma majlabatul gina, yana jawo wadata.
Wal aqwal.
Yasa za ga mu Iyayenmu, iyaye an gama cin abinci ya tattara jawo shi. To barin shi da dattin nan yana jawo Ka san me yasa?
talauci.
Idan kuka ci abincin kuka bar shi har dare yayi, jinnu idan kuka bar kicin ɗinku a buɗe, ku nuna musu cewa wai nan za su iya shiga su yi amfani da shi. To duk cokulan ku da abubuwan kuɗin nan da ba ku gama amfani da shi ba, duk za su ɗauka su yi amfani da shi. To jinni ya amfani da abu, kai kai amfani da abu, jinsin ku ba ɗaya ba, abincin ku ba ɗaya ba. An gane Hausar? Ba zai cutar ba?
Zai cutar.
Zai cutar.
Wal aqwal asbabi.
Wa aqwal asbabi. Wa aqwal asbabil jalibatir rizqi, mafi ƙarfin dalilin da ke jawo arziki.
Iqamatu salati.
Shine tsaye da sallah, malam.
Bitta'zim.
A karamuka Allah, tsaye da sallah. Aqimus salata wasta'inu bis sabri was sala hafizu ala salawati. Kaga wannan tsaye da sallah yana jawo arziki. Yasa sallah kaɗai ta ishe ka jalabi, in dai har ka tsaya ka gyara ta da kyau, ka tsaya ka gyara ta, ka kiyaye tsarki, tun daga tsarki na hadasi babba, hadasi ƙarami, ka kyautata alula, ka taka ka je masallaci kafin a kira, kafin mene muwazzin, wannan ladan ya kira sallah, a ce kana masallaci, a ce wazana na samun ka a cikin masallaci, mutum ba zai talauci ba. Yasa mai irin wannan ma ko ba kaga baya wata sana'a, wannan ne sana'a, ba a lissafa shi mai zaman banza, yana zaman ibada ne. An gane Hausa? In ka tashi lissafin masu zaman banza, ba wannan a ciki. Na'am.
Wal khushu'i.
Wal khushu'i, kuma ya je yayi sallan da khushu'i, tsoron Allah a zuciyarsa.
To, wata adili.
Eh?
Wata adili.
Wa Wata adidil arkani, da wata adilil arkani, da daidaita rukunan sallan, tsayuwa hatta ta'tadila qa'iman, hatta ta'tadila qa'iman, wasjud hatta tatma'inna sajidan, warfa hatta ta'tadila qa'iman, wasjud hatta tatma'inna sajidan.
Wata adili.
Haka za taf'al fi salatika kulliha. Haka manzo Allah ya faɗa mai musi'u salako. To kaga mai irin wannan sallan, wallahi ba zai talauci ba. Mai irin wannan sallan ba zai talauci ba.
Wasa'il.
Wallahi talaucin al'umman nan da muke ciki, musamman arewacin Najeriya, kai mamaki, kudu sun fi mu yalwa, saboda kudu ba nan aka shaide ta addini yake ba. Su wa'annan dama can kai ka san addinin dama dai raguwa ne. Ana maganan arewacin Najeriya ne wanda ta fi shekara 1000 da addinin musulunci. Al'ummanta duniya ya sa suka bar turban iyayensu, suka koma suna tozarta sallah, suka nisanci makaranta. Kaga ana yin sallah yar baki ba yawa sai lada, a zo a riƙa ma Allah irin sallan da aka ga dama. To wallahi talauci dole ya sauka. Dalilan da suka jawo bala'ai, musamman mu a arewacin ƙasar nan, tafi muni wallahi, yana daga cikin tozartawa Allah sallah. Wani yana yi ne yura'unan nasa, wani riya yake da sallah. Idan sallan da ake bayyanawa ne, mai sifika ya jawo bakara, malam izu 5, wallahi sai na sallame ni dai ba za ka ƙarshe sallan nan da ni ba. Janareto na kusan mutuwa sai kuma qul huwallahu ahad Allahu samad Saboda tsabagen riya. Wala yazkuruna Allah illa qalilan.